Sabon gani. Ke nake gani haka kuwa? Ashe kina nan?
Dr. Ebi Wada? Ikon Allah. Ashe rai kan ga rai?
Ba kin manta da ni ba? Tun fa da muka gama school. Kin share ni, ko nema na ma ba ki yi.
Ni na isa in manta da kai? Ai ban isa ba.
Kin isa, kin yawa ma. Tun da ba gashi kin manta da ni ba. Ko fa nema na ba ki yi.
So da yawa ina tuna ka, amma gaba ɗaya ban san a ina zan same ka ba.
To, kin ga dai inda Allah ya dawo da mu. A nan nake aiki yanzu.
To amma abun mamaki, a nan fa nake zuwa check-up, ban taɓa ganin ka ba.
Ai da yake bana nan ne, na je London ne. Sai yanzu na dawo.
Wow. Masha Allah.
Zahara, Zahara. Zahara baby. Zahara baby. Zahara, kin ga yadda kike ƙara kyau kuwa? Sai wani ƙyalli kike da ke.
Dakata don Allah. Point of correction. Sunana Zara Yusuf. Wai har yanzu Dr. Ebi, wannan halin naka yana nan baka canza ba?
Haka ne. But I'm very serious. Wallahi baki ga yanda kike ƙara kyau ba. You look very beautiful. You are more than before. Kin fi da kyau ninkin ba ninkin. Sau 100. Zahara, look very beautiful.
Dan Allah dakata, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Abin da ya kawo ni, na zo check up ne. Idan kuma ba za ka yi min ba, sai in tashi in tafiya ta.
Okay, fine, shikenan. Sai mu yi abin da ya kawo ki.
Fine.
Za mu iya fara?
Bismillah.
Ina fata dai ba ki gaji da jira ba ko?
To in na gaji ma ya na iya?
Ya kika iya ba kika ci?
Ƙwarai kuwa ya na iya. Abin da ba zan iya yi wa kaina ba, kaga ko dole in yi haƙuri ai ko?
Wato dai har yanzu ba ki daina wannan surutan naki ba. An faɗi magana sai ki wasu.
To ai ka san fa an ce baki abun magana.
To ai shi kenan. Ga result ɗinki. Babu abin da yake damun ki. Lafiyar ki ƙalau.
Kai. Alhamdulillahi. Kai. Amma na ji daɗi. Na gode sosai, dokta. Allah ya saka da alkhairi. To ni zan wuce.
Ban gane za ki wuce ba. Haba. Haka za ki tafi ko namba waya ba ki bani ba? Balle ma ki faɗa min inda za mu haɗu?
Me kake nufi?
Wato Zara, tun da na gan ki ɗazu, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Gaba ɗaya hankali na ya tashi.
Dokta kenan. Ba za ka canza halinka ba. To ina so ka sani, da da yanzu akwai bambanci. Sabida a yanzu ina da aure. Ma'ana, Ni matar wani ce.
Aure fa kika ce, Zahra. Aure wani irin aure?
Kai ba Bahaushe ba ne ba? Aure irin wanda ka sani.
Zahra, kin san ina son ki. Sanin kanki ne tun lokacin da muke makaranta nake son ki. Ba wai yanzu na fara son ki ba. Saboda haka ni har yanzu ina son ki, Zahra. Kuma ba zan iya dainawa ba.
Yusuf, ya kamata ka dawo cikin hayyacinka, ka tsaya kai karatun ta nutsu a kan wannan rashin haihuwar taka. Ta ya za ka zauna da mace har yanzu, har yanzu babu alamun haihuwa a tattare da ita? Kamar ya Yusuf? Haba Yusuf, ai ka fi ni sanin abin da ya kamata ka yi. Ta ya za ka zauna da yarinya shekara 1 har 6 babu maganar haihuwa, kuma ka ci gaba da zama da ita? Ana yi maka maganar zuri'a, kana maganar soyayya, wai ina tunaninka ya tafi ne?
Magana ta gaskiya, idan na ce maka ba na so na ga jini na ma ƙarya. Har ga Allah ina so na haihu, amma na rasa me ke damuna ne game da haka.
Haba Yusuf, ya kake yin magana sai ka ce wani ƙaramin yaro? Gaskiya zan gargaɗe ka, kada ka bari soyayya ta zama akalar rayuwarka. Ana maganar 'ya'ya da zuri'a, wa yake maganar wani so? In ban da hali irin naka Yusuf, ta ya za ka ɗauki so a matsayin abin da za ka dogara da shi fiye da 'ya'ya? Idan fa babu 'ya'ya, ka sani rayuwar mutum ba ta inganta sai da 'ya'ya. Kuma 'ya'ya ka sani su ne rayuwar duniyar ma gabaki ɗaya. Yana da daɗi ka ga yaranka suna tsalle-tsalle a cikin falon nan, da daɗi. Ya kamata ka yi tunani. Ko ba don wannan ba Yusuf, ina so ka gane 'ya'ya suna da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwar kowane ɗan adam. Wataran tsufa za ka yi, su ne za su taso su tallafe ka. Ya kamata ka zurfafa tunani akan wannan lamarin. Yusuf, ina son in baka shawara a matsayina na abokinka, ka ƙara aure. Ba mamaki idan ka ƙara auren, sai ka ga an samu mafita.
Wato Sadiq, ba magana ƙara auren ba ne duk abin damuwa. Idan magana ake ta ƙara aure domin na samu haihuwa, idan har na ƙara aka je aka binciko ni ne ba na haihuwa fa?
Yusuf, ina baka shawara, ka ƙara aure. Ba mamaki a dace. Kana da damar da za ka auri mata ɗaiɗai har ƙwaya huɗu. Ta ya za ka yanke ƙauna? Ya kamata ka sake aure gaskiya. Kar ka yanke ƙauna, ka gwada ƙara auren nan.
Tabbas na san abun nan akwai damuwa a cikin shi. Idan har ni ɗa namiji zan dinga tunani kuma zan dinga jin baƙin ciki akan rashin haihuwa, ina kuma ga mace? Sannan kuma idan har zamantakewar mu da ni da Zara za ta kasance har yanzu a ce ba ma haihuwa, a matsayinta na ‘ya mace, ya take ji kenan a ranta? Amma ka san me? Wato tun da muke tare da Zara, ba ta taɓa nuna min damuwarta ko kuma ɓacin ranta game da wannan abun ba. Sannan duk wani abubuwa da take yi, tana yi min kawaici ne kawai, domin ta san da cewa wannan abin da muke ciki yana damunta.
Duk da ta san cewa kuma ni ma ina tunaninsa. Sai nake ganin cewa duk wani halacci da mace za ta nuna mijinta da kuma so da ƙauna, duk tana yi ne domin tana so na, kuma ta yi min na gani. Yanzu irin wannan mace take nuna namiji irin wannan son. Anya Sadiq ta cancanci a ƙara mata kishiya kuwa? Ko kuma in ce zan ƙara aure?
Ya za a yi ka ce min haka? Yanzu tsakani da Allah ya zauna a gabanka yana zagina, har yana faɗa min cewa ni juya ce, kuma ka ce wai kar abin ya dame ni. Gaba ɗaya mutanen gari sun ɗauka akan cewa wai bana zan hana kaina haihuwa ne. Haba kai kuwa, ya ba zan yi magana ba, ya za a yi kaman Sadiq ya je yana zagina har yana gaya min cewa ni juya ce. Ta ya ba zai dame ni ba? Ya zage ni a gabanka kuma ya kira ni juya, amma ba wani matakin da ka ɗauka. Kuma yanzu ka ce ka zo ka ce min wai ka in damu, ta yaya? Ya ba zan damu ba. Gashi nan duk gari ya ɗauka cewan ba na haihuwa. Kenan ni juya ce kenan. To ni zan ba kaina haihuwa ne? Eh, ni zan hana kaina haihuwa ne?
Gaskiya Zara, shawarar da zan baki, dole ki je asibiti a gwada ki, sabida a san me yake damun ki.
Jamila, ina cikin damuwa. Wallahi Allah ina cikin tashin hankali.
Zara, ƙwarai kuwa, ai kin ƙulla da damuwa kuwa. Muddin in dai ba za ki je asibiti a gwada ki ba. In banda ma shiriri ta irin naki. Wai ko dai tsoro kike ji ne ba kya son ki je a gwada ki?
Ba tsoro nake ji ba. Ina matuƙar son haihuwa. Muddin na je asibiti aka tabbatar min da cewa ba zan iya haihuwa ba, wallahi zan iya mutuwa.
Ya haƙuri Zara, ya isa haka, ya isa, ya kamata ke ma ki je a duba ki. Ko dai tsoro kike ji ne? Idan fa Allah ya baki haihuwa babu wanda ya isa ya ansa. Gaskiya ya kamata ki yi wa kanki faɗa, ki yi haƙuri. Ya isa. Ya isa haka. Ya haƙuri.
Lafiya kuwa? Wai me ke faruwa ne?
Gaskiya dai akwai matsala.
Matsala kuma? Wani irin matsala?
Zara, ko ƙawarki za ta iya ba mu guri?
A'a. Wannan ita ce Jamila ƙawata da nake baka labari tun a makaranta. Don haka babu komai, za ka iya faɗa min komai a gabanta. Sabida duk wata damuwa da ta shafe ni ina sanar mata.
To, gaskiya Zara kina da gagarumin matsala.
Dokta, wani irin matsala kuma?
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin matsala kenan, dokta?
A da kin taɓa zubar da ciki, wanda wannan zubar da cikin da kika yi ya jawo miki lalacewar mahaifarki. And I'm sorry to say, Zahara, gaskiya sanadiyyar wannan zubar da cikin da kika yi, kin samu damages a mahaifarki. Ba za ki taɓa iya haihuwa ba har duniya ta tashi. Sai dai wani iko na Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me kake nufi? Kana nufin ba zan iya haihuwa ba kenan? Ba zan kwantar da hankalina ba. Kai mun bayani don girman manzon Allah.
Zan haihu ko?
Gaskiya ne ba ki taɓa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girma Allah, ka yi magana ka ce min zan haihu. Ina ga ka ɗan ƙara dubawa dan girma Allah. Wallahi baka gani da kyau ba ne. Haba, haba, ai da na shiga uku. Wallahi da na shiga uku na lalace, haihuwa fa. A'a, haba, a'a, ba za a yi. Wallahi Allah ƙarya kake. Ni na san ƙarya kake wallahi. Kana ji? Duba, ƙara dubawa da kyau. Ni na san cewa zan haihu. Haba. Ka duba da kyau kuwa?
Zara, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Doctor, babu yanda za a yi? Ya kamata a duba lamarin Zara.
Gaskiya dai babu wata mafita. Idan da akwai, ai zan sanar mata.
Wallahi ƙarya yake yi. Na shiga uku na. Ba zan kwantar da hankali na ba wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi bai duba da kyau ba, ka ƙara dubawa ne wallahi Allah sai ka ƙara dubawa. Ni dai ni na san zan haihu, wallahi Allah na san zan haihu. Wallahi ƙarya kake yi wallahi, kai munafiki ne ma kai, ina ganin ƙarya ne wallahi.
Ki yi haƙuri, Zara.
Jamila, ba zan yi haƙuri ba, ba zan yi ba. Kai, kun cuce ni wallahi.
Zara ta cuce ni. Zara ta ci amanata. Zara ta yaudare ni. Sadiq.
Yusuf, me yake faruwa? Faɗa mana abin da yake faruwa. No, kakka damu. Ina gani daga ni sai kai ne a wannan gidan, domin matar gidan ba ta nan. Akwai ƙanwarta da ta haihu yau ake suna, tana can gidan suna. Faɗa min me yake faruwa.
Zara ta yaudare ni. Zara ta taɓa zubar da ciki kafin mu yi aure da ita. Wannan dalilin ne ya saka ba za ta taɓa iya haihuwa ba. Sannan wannan magana da nake faɗa maka, da kunnuwana na ji tana faɗa ƙawarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma ni wannan abin gaba ɗaya ma ya ruɗa ni. Abin ya bani tsoro. Ah. Kaga irin abin da nake gaya maka ko? Kana nema ka cutar da kanka, ka hana wa kanka iyali akan aikin banza. Kai, amma wannan yarinyar ba ta da mutunci wallahi. Kai, la ilaha illallah, wai duniya ina zaki da mu ne?
Na yi mamaki, Sadiq. Wato wannan magana da nake faɗa maka ba dan da kunne na na ji ba, da zan ce ƙarya ake mata ko kuma sharri ake mata. Amma wannan kunnuwana ne suka ji.
Kai, Yusuf, ni kaina abin ya bani mamaki, kuma abin ya bani tsoro yanda baka tunani. Wannan wace irin rayuwa ce? Kai, amma fa Zara ta cika munafuka mara kirki. Ah, wai duniya ina zaki da mu ne? To yanzu menene abin yi, Yusuf?
Ban sani ba. Ban sani ba, Sadiq. Ni kaina yanzu kaina ya kulle wallahi.
Ya zama wajibi a kanka ka ƙara aure. Ƙwarai kuwa, ya zama wajibi a kanka Yusuf ka ƙara aure. Saboda ba mu da buri a rayuwa illa mu ga 'ya'yanka. Ka samu waɗanda za su rinƙa yi maka addu'a su taimake ka.
Sadiq, ba wai auren ba ne ba na so. Ni kaina yana buƙatar auren ko don na samu kwanciyar hankali. Amma a yanzu gaskiya na dawo daga rakiyar mata.
Haba Yusuf, kaga, kada ka yi wa duka ilahirin mata kuɗin goro, ba a haka. Akwai masu tarbiyya, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma daman macen da ya kamata yanzu a nema ita ce mace mai wayewar addini, ba mai wayewar zamani ba. Ni kaina ka kwantar da hankalinka, zan taya ka neman macen da ta dace da kai, mai ilimi, mai ilimin addini da na boko, mai kuma tsoron Allah. Don haka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yi haƙuri Yusuf. Kada ka zauna kana saka wannan tunanin a ranka, Zai iya haifar da wata matsala da kuma mu kanmu mu rasa ya za mu magance maka ita.